الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك. الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك، والصمد السيد والمبين، والأحد العظيم والمتين، وإنه الحق العلي الأعلى المتعالي الوتر قد تجلى. الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك، وإنه المجيد والعليم والقادر.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، محمد رسول الله. Jeune frère musulman, suis avec nous le mouvement, ne deviens pas un brigand, ou tu finiras perdant, même si tu t'as.
Shehu Doktor Ahmad Abubakar Mahamud Gumi. Ambaton waɗannan kawai ya isar, ya wadatar gabarin dukkan wani bayani dangane da su. Don haka ko kalma ɗaya ta tarihi ba zan ce ba dangane da bayanin waɗannan manyan malamai namu guda biyu. Amma maudu'in da mai gabatarwa zai magana a kai shine sharuɗan wanda zai fassara Alƙur'ani mai girma. Falyatafaddal shaykhu mashkuran ma'juran insha Allah.
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد. يا إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ba zan tsawaita doguwar muƙaddama ba ko dogon bayani saboda yadda nake ganin lokacin yana tafiya. Amma ko ba komai zan gabatar da khutbatul haja kamar yadda annabin rahama wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi ke gabatarwa da cewa: إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا إخوتي، إنني أريد في كاهلي بهذه المسؤولية الكبيرة الشاقة والتي لا أستطيع القيام بها في مثل هذه الأوقات الضيقة. Wato an jefa wani aiki mai nauyi a wuyana a wannan gajeren lokaci da ba zan iya ba, sai dai in jagwagwaba gwargwadon abin da zan yi, in tattara takarduna in yi gaba. Fa innahu lam yahza kitabun fil wujudi bi inayati mithla ma hadha bihi alquran. Duk duniya tun daga farkon ta har ƙarshe, wannan aiki da aka ɗora min in yi magana a kai na sharuɗan tafsiri, to babu shakka wannan ya cancanta dan littafi ne na Allah, Alƙur'ani, tun daga farkon duniya har ƙarshe. Ba wani littafi da aka ba da himma a kansa wajen kiyaye darussansa kamar Alƙur'ani, littafin Allah. Kutubat hawlahu mi'atul kutub, an rubuta ɗaruruwa ko dubaban littattafai waɗanda suke magana akan wannan littafi na Allah. Wa sayazallu mawridul ulama'i wa manhali, shi wannan zai zamo guri ne da malamai ke zuwa su sha ruwa, Da inda suke zuwa su ɗebi ilimi shi Alƙur'ani, haisu huwa manba'ul ulum wal ma'arif wa thaqafat wa thiqat al mustaqat aw thaqat aw thaqafa al mustaqat min ayn al qur'an al karim alladhi la yanḍab, bal huwa mali'un bi hajat al asr. Shi Alƙur'ani cike yake da buƙatun zamani wa mutatallabat at-tathqif bi uslubin jali munbasit. Qur'ani yana cike wato da saƙafa ta hanya wadda yake garau a fili tas, ba boyayya ba. Waliza wala budda min taqrib ma sara ba'idan, dole a kusanto da abin da yake nesa, wa ina ma asbaha ghariban, a ɗaya kewar abin da ya zama bako. Wa tazawid muslimi bi saqafa min thaqafati al-ba'ida an ad-dakhil kal isra'iliyat wa ghayriha, wato a nisantar da Alƙur'ani da abubuwan da ka iya shigowa kamar irin labarbaru da tatsuniyoyi irin na Isra'ilawa, Yahudawa da 'yan koransu da makamantan waɗannan. Wal maqsud min at-tafsir rabat al-muslimi bi kitabillah azza wa jalla. Dalilin da ake nufi da Alƙur'ani da fassara shi, haɗa bawan Allah da littafin Allah, rabatan ilmiyan wathiqan, haɗawa ta ilimi kuma mai ƙwari a ƙarfa. Li'an al-Qur'an al-karim huwa dastur al-hayat al-bashariyya. Al-Qur'ani wato shine kundi wanda ya taro dukkan wani fannoni da ɓangarori na rayuwa ta ɗan adam, al'ammatu wal khassa, gaba ɗayansu da ɗaiɗaikunsu, linnasi qatiba wal muslimina khassa. ولذا ينبغي للمفسر ألا يقتصر على بيان الأحكام الفقهية. Saboda haka kada ya zama mai tafsiri ya tsaya kawai bayanin hukunce-hukuncen fiqh. A'a, Alƙur'ani ya wuce. Kada mai tafsiri ya tsaya kawai bayanin hukunce-hukuncen hadisi. A'a, Alƙur'ani ya wuce. Kada mai tafsiri ya tsaya bayanin hukunce-hukuncen aure. Ƙur'ani ya wuce nan. Kada ya tsaya kawai bayanin tarbiyya. Ƙur'ani ya wuce nan. Kada ya tsaya kawai bayanin kasuwanci. Ƙur'ani ya wuce nan. Kada ya tsaya kawai bayanin saye da sayarwa wanda shi ne kasuwancin. Ƙur'ani ya wuce nan. Kada ya tsaya kawai wajen taɗin neman aure. Ƙur'ani ya wuce nan. Kada ya tsaya kawai yadda ake renon mata ko ake renon 'ya'ya. Ƙur'ani ya wuce nan. Kada ya tsaya yadda ake idda ko takaba. Ƙur'ani ya wuce nan. Kada ya tsaya kawai yadda ake yanke hannun ɓarawo. Ƙur'ani ya wuce nan. Kai ‘yan uwana, duk ilimin da ka kwaso ka lulluɓo ga baki ɗaya, in ka cusa a cikin Alƙur'ani ya ɗauka. Haka ne yake har da ku ‘yan jarida. Ai ba ku manta da kisar Huda-huda ba, da ya je nemo wa Annabi Suleiman, annabin Allah, labari, ya ce wa ji'ituka min saba'in bi naba'in yaqin. Wato kada ku manta, wato ilimi na jirgin sama, kamar yadda malamai suka fassara, babanmu shehinmu Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, awalam yarau ila tsairi fawqahum saffatin wa yaqbidu ma yamsikuhunna illa Rahman, ya ce ilimin jirgin sama ne. Wato ku lura duk wani ɓangare na science da technology da ilimin lauyanci da ilimin injiniyanci da ilimin likitanci da ilimin fiqhun da dukkan wani ilimi da ka taro, to Alqur'ani ya tattaro gurin, ya ƙunshi, ya zauna a kai, kuma za ka iya samun irin wannan ilimin sai dai in baka kutsa cikin Alƙur'ani ba. Ina lalle Alƙur'ani wato littafi ne da ya ƙunshi hukunce-hukunce masu yawa, har da aƙida, har da ma yanayin rayuwa da duk wani abin da ɗan adam yake buƙata a iliminsa da lafiyarsa da nema-nemansa da burinsa da duniyarsa da lahirarsa. Wannan ya yi daidai da faɗin Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillah wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Wafaqana Allah ala fahmi kitabihi al-aziz. Allah ya sanya yayi mana dace da gamdakatar wajen fahimtar littafinsa mai buwayayye, littafin Alqur'ani. Wa na'udhu billahi min an naghfala an kitabi. Muna neman tsari kada mu rafkana daga littafin Allah, wa an nurida anhu, mu kauda kai daga gare shi, mahama kanat dhuruf, duk yadda yanayi zai kasance. Dan wannan Alqur'ani babu shakka littafi ne wanda wato ilimin da ke cikinsa ba sa tsufa. Lalle wajibi ne ga malamai su kiyaye ladubban da ke cikin Alqur'ani na fili da ɓoyayyu, a san su, a san hanya madaidaiciya, dan Alqur'ani warakar abin da yake cikin zuci ne.
Haske ne wanda ya riko da shi ba zai faɗi ƙasa ba. Wanda ya riko da Alƙur'ani ya yi riko da igiya mai ƙwari, ya yi riko da ilimuka wanda yake na ƙwarai, ya san hukunce-hukunce na sirri, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin littafinsa, barna ba ta zo wannan littafi gaba gare shi ko kuma bayansa. Ina mai shaida ba bauta da gaskiya sai Allah, lalle Annabi Muhammadu manzon Allah ne, wato wanda Allah ya aiko wa al'umma bayanin addinin musulunci. Kamar yadda na faɗa da farko, an ɗora mu wannan aiki, ina neman taimako a gurin Allah. Inna shurut al-mufassir asif, sharadin mai fassara al-Qur'ani wa adawatihi laysat mahsuratin fi fahm al-alfaz al-qur'aniyya. Wato sharadin mai fassara al-Qur'ani bisa taƙaita akan fassara lafazan al-Qur'ani kawai ba, bal yashtaratu fi fahm muradillah ta'ala min tilka al-alfaz. Dole ne mai tafsiri, ina fatan masu tafsiri kuna sauraro na da kyau, kusan waɗanne lafuzza ne ko waɗanne ma'anoni ne suke ƙunshi a cikin waɗannan lafuzza na Alƙur'ani. Wala yumkinu al-kashfu an muradillah illa min khilal sunna annabawiyya. Ba a fahimtar abin da Allah yake nufi a cikin littafinsa sai an koma ga sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa aqwal salaf salih, da maganganun magabata na ƙwarai, wa mutala'at tafasir ahli al-ilm, da leƙa tafsiran masu ilimi, ma'arifati aqwali, da sanin wato maganganunsu, domin su sabon manzan Allah su suka fi kowa sanin littafin Allah da abin da Allah yake nufi a cikin littafin. A san kuma hikayoyi waɗanda yake na ƙarya da Isra'iliyanci da sauransu, ba kawai ya zama khatibul laili ba. Kai mai tafsirin Alƙur'ani ne, duk abin da ya zo gabanka a cikin Alƙur'anin wa waƙa za ka yi ka jefa wa mutane. Su kuwa mutane sun rifta, kowanne yana wa wasu ya sanya aljihunsa, wanda zai kai gidansa ya kai. Ba haka nan ake yi ba. Wajibina, wajibinka a matsayinka na ɗalibin ilimi mai fassara Alƙur'ani, ka san menene Alƙur'ani ya kunsa. Wa qad warada an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fima akhrajahu ash-shaykhani wa ghayrihim inna hadha al-Qur'an unzila ala sab'ati ahrufin. Wannan Alƙur'ani an saukar da shi akan harufa guda bakwai. Kowanne malamai sun yi dogayen bayanai, sun ce alƙira'atu sab'a ne, wasu ce a alƙira'atul mutawatira an Rasulillah ba bakwai ba ne, sun kai 10, da sauran maganganu da suka zo daga bakin masu ilimin wannan fanni na Alƙur'ani. Wa yajibu alaihi mutala'at tafasir ahli al-ilm, wajibi ne ga mai tafsiri ya leka tafsirai na malamai. Wa zalika muhimmin jiddan li kulli man tasadda li tafsiri kalamillah, wanda duk ya ce zai fassara littafin Allah, to wajibinsa ne yayi ƙoƙarin wannan, kamar da Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ya ce, nakan leƙa littafi sama da 100 akan kalma ɗaya, ina neman in san ma'anarta. Faqad bayyana al-ulama wal mufassiruna anwa' al-ulum allati yajibu tawaffuruha fil mufassir. Malamai sun bayyana ilimin mukan da ya wajaba a ce malami mai tafsirin Alqur'ani ya san su. Daga ciki akwai ilimin nahwu da li'irabi, akwai ilimin sarfu da tsago kalma game da ita asalinta da sanin ma'aunin ita kalma ɗin. Yadda ake iya gane li'irabi yana iya taimaka Alƙur'ani, yana iya taimaka fassara Alƙur'ani, yana iya taimakawa sanin ɗanɗano na Alƙur'ani. Allah yana cewa a cikin littafin Suratul An'am ko Suratul Ma'ida, wa kazalika zayyana li kathirin min al-mushrikin qatl awladi shuraka'uhum liyurduhum wa liyalbisu alaihim dinahum walau sha'a Allahu ma fa'alu fadharhum wa yaftarun. Wanda bai san Alƙur'ani ba, wanda bai san li'irabi ba, wanda bai san nahawu ba, bai iya fassara wannan ayar daidai. Kam da yawa mukan ji malamai suna ta soki burutsu a tafsirin wannan ayar, ba sa iya fassara ta su bata ma'anar da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a baiwa ayar in an san wato li'irabi. Domin wannan an ƙaddamar da mafa'ulun bihi a ciki, an gabatar da shi kafin zuwan fa'ili a can. Wato wa kazalika, haka nan ne, zayyana li kathirin min al-mushrikin, wato ya ƙawatawa da yawa daga cikin mushrikai kashe 'ya'yansu. Su wane ne suka ƙawata musu? Shuraka'u, fa'ilin sai in zai zo. Wanda bai san nahawa bai iya gane wannan, bai iya fahimtar wannan. Wato sanin nahawu, wato wata rana Ali ibn Abi Talib, ko kuma in ce Abul Aswad Du'ali, wanda aka ce shine wanda ya sanya ilimin tafsirin Alqur'ani, Ya zo yana sauraron wani yana karatun Alkur'ani, annallaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu, sai ce wa rasulihi, sai ce la haula wala quwwata illa billah. Ya kai kara wajen Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib ce dole sai an sa ilimin nahwu. Saboda haka da wannan dalilin a san nahwu ɗalibai na, ko kuma in ce malamai na, iyaye na, shugabanni na, limamai mafassara Alqur'ani, a san nahwu dan fassara Alqur'ani. In ba a san shi ba shine gishirin fassara wannan Alqur'ani. A san yadda ake tsago kalma a mai da ita asalinta, kamar yadda Allah yake cewa in mun ce tasrifi, ilimin sarfu, wa laqad taraknaha ayatan, sai ce fa hal min muddakirin, ai fa hal min mutadhakkirin ne. Dole kalma in ta zama sulasiya ce, awwaluha dal aw zal aw ta aw zai, waɗannan harufa guda huɗu in sun zama farkon su aka gina ta alaf ta'ala, to ana maida ɗayan waɗannan harufan ya zamo ta'un, sai a shigar da shi cikin ta. Maimakon mutazakir ya ce muddakir, wato an maida ta'un ɗin dal, zal ɗin ma an maida shi dal, an yi idgamin dal cikin dal. Wa min amsalati fil Qur'an kathir, a cikin Alqur'ani irin waɗannan misalan suna da yawa. Huwa allazi yuriikum ayati wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqa wa ma yatadhakkaru illa man yunib. Wato ba mai tuna, kaga a nan ya fito fili tazakkaru. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum, da sauran irin waɗannan misalai waɗanda ba sai mun kawo su ɗaya bayan ɗaya ba, domin guri ne kawai na ɗan a faɗa albarkacin baki, a ɗan jefa wa ɗalibai da manyan malamai da mafassara Alƙur'ani haske, don a koma a yi tono, a yi leƙe, a shiga cikin littattafai, a gano yadda ake fassara Alƙur'ani da maganganun magabata, ba da sanin harshen Larabci kaɗai ba, ba da iya Larabci kaɗai ba, ba da sanin fiƙihu kaɗai ba, ba da sanin hadisai kaɗai ba, ba da sanin aljarh wa ta'dil kaɗai ba, ba da sanin mustalahul hadith kaɗai ba, ba da sanin nahwu kaɗai ba, ba da sanin nasikh wal mansukh kaɗai ba, sai an tattaro ilmumuka da yawa, sannan Qur'ani yakan zamo garau, raɗau, maɗau, shau, zau, a fahimci inda aka dosa, ba a shiga yaye-yayen da ba a san ma me ake faɗa ba. Wa idza nazarta fi qawlihi ta'ala ja'alu asabi'ahum fi adhani, nan muna magana akan ilimin balaga, wato wanda shi ma dole sai an samo shi. Wannan majazi ne mursal, wato Allah yana cewa sun sanya yatsunsu a kunnuwansu. Babu shakka yatsa ba ta iya shiga kunna gaba ɗaya, gefen yatsa ake nufi. Ay wa urida atrafuha, fa hadha majazun alaqatuhu kulliyya, ana kiransa majazi wanda shi ma yana ɗan taimakawa a san ma'anar Alqur'ani. Na'am, almajazul mursal kalimatun ustu'mila fi ghairi ma'anaha al-asli, wato majazi mursal kalma ce da ake amfani da ita akan ma'anar da ba ita ce ta asali ba, li alaqatin ghairi mushabaha ma qarinatin mani'a min iradati al-ma'na al-asli, saboda wata alaka da take da ɗan wato bambanci kaɗan ba kama ba, tare da wata ƙarina da take nuna ba ma'anar asalin ake nufi ba. Akwai misalai da yawa a nan gurin. Allah yana ce khuliqa min ma'in dafiq. In ma'in dafiq, in mutum bai karanta wani ɓangare na sarfu da ɓangare na balaga ba, bai iya fassara wannan ayar daidai. Haka nan innahu kana wa'duhu ma'tiya ba ta fassarwa daidai. La asima al-yawma min amri Allah illa man rahim ba ta fassarwa daidai. Sai an dan karanta wasu abubuwa daga cikin ilimin majazi da kuma ilimi wato na sarfu, sannan a san ɗanɗanon waɗannan ayoyi. In an ce la asima al-yawma, asim ismul fa'il ne, amma ana nufin la ma'asuma lil yawm illa man rahim. Duk da cewa babban malamin nan namu, malamin tafsirin Alqur'ani, Malam Muhammad al-Shinkiti ko Al-Amin al-Shinkiti, wato yana ganin majazi ba daidai ba ne a cikin Alqur'ani, har ma da ya kawo wani guri sai da ya ja hankali na. Waja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Malamai suka ce, malaman balaga suka ce hijaban masturan ai hijaban satiran ne. In an ce masturan shi an suturce shi, to ka kenan babu wata ma'ana, in ji malaman balaga. Shi hijabin ne aka killace. Sai Malam Aminu Shiki ya ce kalla, al'amarin ba haka nan ba ne, wannan majazin a nan gurin babu shi, kuma bai yi alaka, kuma bai yi kama ba. Ai Alqur'ani mu'jiza ne, wanda dama ana son mu'jiza ta bayyana. Shi kansa hijabin da Allah ya sa ba a gani.
Yadda Allah ya sanya shamaki tsakanin annabi da miyagu, tsakanin mai da'awa da miyagu, ana ganin shamakin. Sai ya ce to wannan shamakin da ba a gani to shine abin nufi, ba wai ana nufin shi kansa hijabin shine aka kange ba, a'a, shi kansa hijabin ba a kange shi ba, ko kuma abun nan bayan kasancewarsa kangagge ba a ganinsa, kuma wanda aka kange ma ba a gani, ba a isa a taɓa shi ba. Kamar yadda Allah ya kare annabi har ya gama da duniya lafiya, yakan kare wasu daga cikin masu wa'azi su gama da duniya lafiya. Wannan magana ta Malam Muhammad al-Aminu Shinkiti ta ja hankali na, kuma ina son ƙara jan hankalin ɗalibai a dinga kutsa cikin irin waɗannan manyan littafai don gano bakin zaren a ji daɗin warware shi. Daga ciki akwai ilimin da ya kamata mai ilimin ko mai fassara Alƙur'ani ya ɗan nemo wannan ilimin, ilimin nasikh wal mansukh, ayar da aka shafe da abin da ya shafe ta da nau'o'insu, kamar yadda Allah ya faɗa a littafinsa, ma nansakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw mithliha. Wannan aya da faɗin Allah ya ce wa idza baddalna ayatan makana aya wallahu a'lamu bima yunazzil, wa hadhihi al-ayatu min kitabillahi ta'ala dalatun ala jawaz an-nasakh. Wannan suna nuna kenan ana iya shafa wasu ayoyi a cikin Alƙur'ani. Nasakh ɗin nan mun yi dogon bayani a kansa, amma ba sai mun tsawaita bayanin ba. Shi dai abin da yake an soke din ya zama hukunci ne na shari'a, mai shafewar ma ya zama hukunci ne na shari'a. Wani lokacin kuma shi mai shafewar ya zama shi ne ya zo ƙarshe, ko kuma a samu bambanci tsakaninsu. Wannan ana iya samun sa cikin Alƙur'ani mai yawan gaske, kamar yadda Allah ce kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khayran al-wasiyya, wato in mutuwa ta zaki wa ɗayan ku, wato ya ba da wasicin dukiyar da Allah madaukakin sarki ya bashi, lil walidain wal aqrabin bil ma'ruf, ga iyaye ga yan uwa na kusa. An soke ta da aya ta raban gado wanda ba sai na karanta ta ba. Haka nan inda Allah ya ce wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Wannan aya ita ma ta soke wata ne can baya, wanda Allah ya ce wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Wannan ayoyin, to wannan ayar ta ƙarshe wato ta soke waccan kenan, domin matan ma zaman wato ta kaba za su yi a gidan mijin wata 4 kawai Allah ya yanke musu idan 'ya'ya ne da kwana 10, idan ba 'ya'ya ba ne bayi ne wata 2 da kwana 5. Kaman wata aya ma da Allah ya goge mana ita, in firu khifafan wa thqalan wajahidu bi amwalikum wa anfusikum, ita ma Allah ce laysa 'alal a'ma harajun wala 'alal marid harajun, da sauran irin waɗannan bayanai na nasahu. Ya kamata ɗalibai da manyan malamai da limamai mafassara Alƙur'ani su mai da kai da mai da hankali wajen irin waɗannan ma'anoni don gano bakin zaren yadda za a warware fassara Alƙur'ani, a fahimci fassara Alƙur'ani. Kada wa Alƙur'ani hawan ƙawara, kada a je a ɗauki, ba ina hanawa a ɗauki tarjamar Alƙur'ani a je a zauna a cikin ɗaki a karanta, a zo ana karanta aya mutum yana fassara gwargwadon yadda ya karanto daga cikin tarjama kawai. Wannan malamai suna suka a kansa. Dole a yi karatu, dole a bi waɗannan ilimin muka da muka faɗa idan ana son a fitar da ma'ana Alƙur'ani macau, garau, raɗau, tas, ba tare da an yi coge ko an yi burin-burin ba irin abin da aka saba. Malamai da dama suna yin irin waɗannan abubuwa, muna jan hankali. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Ɗalibanmu na yanzu, kamar yadda wani malami ya faɗa, da malamanmu na yanzu mun samu ci gaba tun da wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a ta zo, wato tana kawo ilimin muka na zaman lafiya, na kwanciyar hankali. Ni dai a tashi na ga mutumin da in aka zo aka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ce Allah tsine uwa sarki kaza, Bismillahir rahmanir ce Allah tsine uwa alƙali, alhamdulillah rabbil alamin ce Allah tsine uwa limamai da alƙalai. Ni na ga wannan, ba fa labari aka bani, ina ɗan ƙanƙani na ga wannan. To amma yanzu fa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ba a yin wannan. Na san ko da ɗan ƙaramin ɗalibi cikin ɗalibai ba zai yi irin wannan soki burutsu na zagin wanda Allah bai zaga ba, na tsinewa wanda Allah bai tsinewa ba. Suna ƙoƙari suna karatu a kullum a makaranta, tsakanin masallaci da masallaci suna yin karatu, suna sauraron malamai. In ana tafsirin Alƙur'ani kunnuwansu yana kai suna ji, ba sa soki burutsun fassara Alƙur'ani. Muna godiya ga Allah. Kash, ina ma Najeriya ta san wannan. Kash, ina ma shugabannin ƙasar nan sun fahimci wannan.
Kash, ina manya-manyan ƙasar nan a ce sun fahimci irin wannan matsayi na wannan ƙungiya na ƙoƙarin kawo zaman lafiya da take yi da irin yadda ake fassara Alƙur'ani bisa tsarin da aka samu daga bakin manzon Allah da sahabbansa. Duk da cewa wasu malamai daga cikin Mu'tazilawa da 'yan Zahiriya suna ganin cewa ba a yin nasaku a cikin Alƙur'ani. Waɗannan maganganu nasu rinjayayyu ne, ba su kaɗai ba, su sun ce nasakin ne ma babu. Su kuma wasu masu aƙidar Shi'a su kuma ba nasakun ba ne babu, a'a, sun ce ba da ne. Zai yi ba za ku gan shi a rubuce ba. Albada wai Allah ya manta ne sai ya zartar da wani hukunci, daga baya sai ya tuno wancan na farkon kuskure ne, bari yanzu ya gyara. Shine sai shi suke kira albada. Da Allah ku dubi Manahilul Irfan fi Ulumul Qur'an na Malam Imam Suyuti, da Allah ko al-Itqan, za ku ga menene ba da. Ɗaliban ilimi, manya-manyan malamai na, shugabanni na limamai, ku duba ku ga menene ba da, yadda 'yan Shi'a suke ƙoƙarin batar da mutane cewa Alƙur'ani ba na suku ba ne, mantuwa ce Allah ya yi daga baya ya gano. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Yaya za a ce Allah bai sani ba? Allah da ya san abin da zai halitta a duniya kafin ya halicci duniya da shekara 50,000, amma 'yan Shi'a ku ce ya yi mantuwa. Kai, akwai abin mamaki. Ana yin nasaku don a kawo hukunci mai sauƙi akan mai tsanani. Da an ce uhilla lakum laylata siyam rafath ila nisa'i. Kafin saukar wannan aya, bisa al'ada irin ta masu addinin da ya gabata, idan ana azumi da dare ma ba a zuwa gurin mata, wato ba a ma cin abinci sai sau ɗaya. Shine Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan dan soke wancan hukuncin mai tsanani. Aka ce uhilla lakum laylata siyam rafath ila nisa'i hunna libasun lakum wa antum libasun lahum, har zuwa ƙarshe. Da kuma hadisin Adai ibn Hatim, ko kuma in ce al'adai, wanda yake sanya zare baki da fari a ƙarƙashin fulo, sai in ya ga wannan fari ne wannan baki ne ya gane kansu, sannan ya daina cin abinci. Manzon Allah ya ce wa kai kana da faɗin fulo, bi ma'ana ba ka da wayo, ba haka nan ake nufi ba. Irin waɗannan maganganun wajibinmu ne mu bi su, mu gano yadda ake nasu a cikin Alƙur'ani. Duk da cewa nasu nan ya kasu kashi kashi, dole ne mu bi shi. In kuna biye da ni, shafi na 14, ma'rifatu asbabun nuzul, za mu tsallake, yana can shafi na 24, can muka je. Sai kuma ilmul mauhiba, ilimi da Allah yake zaɓar wani daga cikin bayansa ya bashi. Ilimin mauhiba ilimi ne da Allah yake zaɓar su cikin bayansa ya ba su, ba wani ilimi ne mai yawa ba, amma in yana bayani sai ya ɗauki hankalin kowa ya juya na kallon sa. Amma wannan Allah yana ba da shi ga mutumin ƙwarai mai tsoron Allah, ba fasiki ba, ba mazinaci ba, ba maciyin amana ba, ba ɓarawo ba, ba ɗan fashi da makami ba, ba mai ƙoƙarin a tara masa kuɗin addini ya yi gaba da shi ba. Masu irin waɗannan ko suna son su samu gwaninta cikin littafin Allah, Allah bai yarda. Dan Allah ya ce sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi al-haqq, zan juyar da ayoyina, ba zan ba da fahimtarsu da ma'anarsu ba, da gane inda suka nufa ba, ga waɗanda suke yin girman kai a ban ƙasa ba da gaskiya ba, waɗannan ba zan ba su ba. Da miyagu ɗan bidiya, Allah ce ba zan ba su ba. Wani malami ana kiransa Waki, ɗalibi ne, wato wance malami ne na Imam Shafi. Imam Shafi in yi hadda sai ya manta, sai ya kawo ƙara wajen Imam Shafi, ya ce mantuwa nake, duk abin da na haddace sai in mance. Shine ya ce ya mun shiri zuwa ga barin saɓan Allah. In na bar saɓan Allah, hadda ta za ta zauna garam, raɗau, daram, dam dam dam. Saboda mi? In an bar saɓon Allah, amma kullum zuciya cike da muyagun tunani, to ba za a sami ilimi na ƙwarai ba. Shine ce shakautu ila Waki su'i hifzi fa arshadani ila tarki al-ma'asi wa akhbarani bi anna al-ilma nurun wa nuru Allah la yuhda asi. At-tafsir al-mahmud huwa tafsir bil ma'thur, ay tafsirin Qur'ani da Al-Qur'ani. Wannan shine zababban tafsiri a cikin Al-Qur'ani. In ka fassara aya, wato ka kawo makamancin ta a cikin Alƙur'ani, ka goya mata baya, ta raka ta, ta ƙawata ta, ta yi mata ado su fito garau raɗau a cikin Alƙur'ani. Wannan yana da yawan gaske, sai dai in mun ce za mu tsaya misalai ba lokacin ba ne, ma haɗu a wasu lokutan. Akwai tafsirin da ake zargi na 'yan bidi'a.
Da tafsiri na son zuciya. Akwai wani littafi da ɗalibai suna sayarsa, Tanwirul Miqbas fi Tafsir Ibn Abbas. Wannan tafsiri Tanwirul Miqbas fi Tafsir Ibn Abbas, da yawa na sha ganin sa gurin malaman da nake ganin suna da daraja ko girma a gurina, suna sha tafsirin Ibn Abbas ne. Gaskiya ba haka nan ba ne, ba tafsirin Ibn Abbas ba ne. Ɗalibai a mai da hankali da irin waɗannan tafsire-tafsirai, tafsirai ne waɗanda wato ya wajaba a kau da kai daga gare su. Mulahaza, a kula, هذه الشروط التي ذكرت وهذه العلوم كلها إنما هي لتحقيق على مراتب التفسير. Waɗannan 'yan dalilai da muka faɗa mun faɗe su ne na sharuɗan tafsiri don a sami mafi ingancin tafsiri. Ma idafatu ila tilka al-i'tibarat al-muhimma al-mastura bil kalimat al-atiya. A lura ga wasu 'yan layuka nan. Awwalan, an yuhdira al-mufassir azamat Allah ta'ala fi qalbi. Mai tafsiri halar ko ya halarto da girman Allah a zuciyarsa, wato inda itlaqihi al-lafz al-karim ma yumayyizuhu an ghairi, yayin da yake fassara alqur'ani, yayin da ya taho zuwa ga littafin Allah, dan ya zama ya bambanta da wanda ba shi ba. Wal fahmu qad yakunu mushtarakan bayna al-amma aw bayna ammati an-nas, yana yawa zama daidai ne tsakanin mutane, da wancan da wannan fahimta su iri ɗaya ne. Wa huwa al-ma'mur bihi lit-tadabbur, wannan ana umarni da shi dan tunani, li'annahu ta'ala sahalahu wa yassarahu, Allah ya sauƙaƙe wannan alƙur'ani, ya hore shi dan zikiri, dan karantuwa da shi da wa'aztuwa. Wa zalika adna maratib at-tafsir, kama qala al-allamah al-marhum Sheikh Muhammad Abdu ma khulasatu lit-tafsir maratib, adnaha an yubayyana al-ijmal, wato ya faɗi dunkulallun ma'anoni na alƙur'ani, ma yush'iru al-qalba azamata Allah wa tanzihi, wanda zai sa wa zuciya ta fahimci girman Allah ta tsarkake shi. Wa yusrifu nafsa an shar, ya kau da kai daga sharri, wa yajzuha ila alkhair, ya ja wannan ran zuwa ga aikin alheri. Wa hadhihi hiya allati yushiru ilayha Allah ta'ala fi qawlihi wa laqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min mudakkir. Amma al-martaba al-ulya fa hiya la tatimmu illa bi umur. Amma daraja mafi ɗaukaka ta tafsiri na alqur'ani sai da waɗannan dalilan. A ƙa'idar alfazul mufrada, ya san lafuzza ɗaiɗaiku na alqur'ani allati awda'a Allah ta'ala fi alfazihi, wa yuhaqqiqu dhalika al-mufassir bi tatabbu isti'malat ahli al-lugha. Mai tafsiri zai yi wannan tare da bin maganganun malaman larabci, gaira muktafin bi qawli fulanin wa fulan, bai tsaya akan magana wani da wani bai dinga hadawa. Wala an yaqtasir ala fahmi ma'ani ay kalamu fulan, ko ya tsaya akan magana wani. Fa inna kaseeran min al-alfaz allati kanat tusta'malu fi zaman at-tanzil, lafazan da ake amfani da su lokacin saukar alqur'ani, galaba isti'maluha, ba a galabu ba ne, galaba isti'maluha ala ghairi zalika bi zamanin qarib, wato lokaci da ya zo ba da dadewa ba sai ana amfani da ita ba irin wancan ba. Ku dubi wannan kalma da Allah ya ce hal yanzuruna illa tawila yawma yati tawiluhu yaqulu allazina nasu ila akhir al-aya. Wannan ayar in ka lura da tawil dacin tafsiri ake nufi, amma a nan kuma aqibatul amr ake nufi, ƙarshen al'amari da uquba da sakamakon da mutum zai samu. To a nan dole mutum ya kiyaye da wannan a matsayinsa na mai fassara alqur'ani. Amma ba da zalika fala yanbaghi an nantabiha ila shay, mu lura da wani abu gashi shine sanin ɗaiɗaikun ma'anoni kaman alhuda. Wato in mun ɗauki alhuda a cikin alƙur'ani tana da ma'anoni guda biyu manya, ko da yake akwai fiye da biyun, amma dai biyun malaman tafsiri suka fi ba muhimmanci. Fa ma'ana hal'am ibanatu tariq al-haqq wa idahi bil mahajja sawa'un salaka al mubayyin lahu am la. Wato in an ce alhuda, wato shari'a tana nufin bayyana gaskiya da bayyano ta ko warware ta ɗaya bayan ɗaya, wanda ake wa bayanin ya fahimta ko bai fahimta ba. Wannan shari'a ake kiransa, kamar yadda Allah cewa ma samudu fa alaina fastahabul amal huda, saboda mun shiryar da su amma sai suka zaɓi makanta akan shiriyar. Irin wannan shiriyar ta makanta ita ce Allah yake gayawa, ko kuma irin ta bayani wa amma samudu fa hadaina, mun shirye da su, kamar yadda Allah ce fa hadainahu najdain, mun shirye da shi dan adam hanya guda biyu. Wannan bayani ne, kamar yadda Allah yake gaya annabi cewa innaka latahdi ila siratal mustaqim, kai mai shiryarwa ne zuwa ga hanya madaidaiciya. Amma akwai shiriya ta musamman wadda ita wannan tana hannun Allah ne, shine Allah ya kore ta daga annabi, Ya ce wa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Wannan shari'a ce khassa, wannan biyadillahi, tana hannun Allah, sai ya ga dama ya ba da ita ga wanda ya so cikin bayinsa. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya mana wannan bayani kamar yadda ya faɗa wata aya cewa fa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Wannan shari'a ce ta musamman wadda ke hannun Allah. Fa idza alimta zalika fa'lam anna al hidayat al khassa bil muttaqin. Shari'a ta musamman tana ga masu tsoron Allah, kamar yadda Allah yake gaya wa annabi ba tasa bace, innaka la tahdi man ahbabta da muka faɗa. Amma Allah ya ce annabi a shari'a ta musamman innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Ana a'rif anna al-waqta dayyq, fa innani sa'u'ajjil hadha al-kalam ila waqtin wajiz insha Allah. Bayan wannan ilmin asali, dole ne mutum ya san usulubi, shi kuma ana sanin usulubin magana ne da bin maganganun malamai da yawan karance-karance da bin maganganun malaman tafsiri da sauraron malaman tafsiri. Ko da ɗanka ne yake tafsirin ka saurara, to za ka iya fahimtar ilimin usulubin yadda ake gamsar da mutane wajen fassara Alƙur'ani. Sanin halayen mutane shi ma ilimi ne mai zaman kansa. Ka san yanayin mutanen da kake wa tafsiri. Kada ka je kai kana Najeriya kana musu bayanin ƙasar Laraba ko ƙasar Turai ko Asiya. A'a, mutanen Najeriya za ka tafsiri, halayen Najeriya ake so ka fahimta. Wannan wajibi ne a gurin mai tafsiri ya kiyaye da irin waɗannan ma'anonin. Ilimin kissosi da abin da suka kunsa da fiƙihunsu, dole ne mai karatun Alƙur'ani mai fassara shi ya san wannan, dole ne ya san irin waɗannan, ya kuma san ilimin ƙira'a da bambancin ƙira'a. Kamar yadda Allah ce wa idh Ibrahim rabbuhu, ko kuma fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi, ko fatalaqa Adama min rabbihi kalimatun fataba alayhi, ko wa wa'adna Musa, ko kuma wa wa'adna Musa, ko kuma wato da sauran irin waɗannan misalai da cewa lokaci ya ƙure. Ilimin usulul fiqh dole ne a san shi kamar yadda ya taho a cikin wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Shafi'i ya masa sharhi, wato hadisi Miqdam bin Ma'di Karib radiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala حرم أشياء فذكر الأمر الإنسانية، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يوشك الرجل يتكئ على أريكته يحدث بحديث من حديث ويقول: بيننا وبينكم كتاب الله، وما وجدنا فيه من حلال استحللناه، وما وجدنا فيه من حرام حرمناه، ألا إنما حرم رسول الله مثل ما حرم الله. Duk abin da manzon Allah ya haramta to kuma yadda Allah ya haramta ne. Wal ahkam al fiqhiyya allati istanbataha al Imam Shafi'i min hadha al hadith, hukuncin fiqh da Imam Shafi'i ya fitar a ƙarƙashin wannan hadisi, kai ma an gaya maka za ka yi sha'awarsa. Imam Shafi'i ya ce in ka duba Alƙur'ani baya gaya maka yadda manzon Allah ya yi alwala daki daki, sai ka komo hadisan Annabi. Idan ka tafi aikin haji, bai gaya maka yadda manzon Allah ya sanya harami daga inda ya ɗauki miƙati, sai ka koma hadisan manzon Allah. Saboda haka duk abin da manzon Allah ya haramta to haka nan ne daidai kamar wanda Allah Maɗaukakin sarki ya haramta. Yadda ya ce jakin gida bai halatta, tsuntsu mai fiƙa ko mai wannan farce irin mai ɗaure wannan bai halatta. To saboda haka waɗannan dalilan a ƙarƙashin wannan hadisin, wajibinmu ne mu sanya idanunmu a ga maganganun malamai irin wannan don mu dinga fitar da abin nan ilimin muka da suka shafi ilimin Alƙur'ani yayin da muke fassara Alƙur'ani. Ilimin sababin nuzul mun ɗan faɗe shi da can, amma ga bayaninsa daga can shafi na 14 mun kawo nan shafi na 24. Ya ce idh bihi idh inna ma'rifata sababin nuzul يعني يعين على فهم مراد الله تعالى، كما استحرج الصحابة الكرام عند نزول قوله تعالى: لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب. Wannan aya ta tada hankalin sahabban Annabi, hankalin su ya tashi, sun ji tsoro lokacin da suka ji Allah yana cewa kada ka zaci waɗannan da suka yi aiki, wato cikin ayyukan da suka yi kuma suna farin ciki wai a yabe su akan wannan aiki na alheri da suka yi, ko kuma ba su yi aikin alherin ba suna so su yi, kuma Allah ya tanada musu azaba mai girman gaske. Hankalin sahabbai ya tashi. Ibn Jurayj ya ce akhbarani Ibn Abi Mulaika anna Alqamah ibn Waqas akhbarahu anna Marwan qala li Rafi bawabi, mai gadin gidansa, idhhab ila Ibn Abbas wa qul lahu la in kana kullu mri'in minna farihan bima, in dai kowanne ɗayan mu zai farin ciki da abin da ya bayar ko ya aikata, a ce mu'azzaban za a yi masa azaba, to kulluna mu'azzaban, dukkan mu Allah azabtar da mu zai yi, ba wanda Allah zai wa rahama. Wannan magana da ya faɗa, Abdullahi ibn Abbas ya yi murmushi, ya ce ina kuke da faɗin Allah Maɗaukakin sarki? Wannan maganar da Allah ya faɗa, la ta sabanna allazina yafrahu, ba da ku ake ba. Wato inna ma da annabi sallallahu alaihi wasallam yahud, manzon Allah ya kira Yahuda ne, fa sa'alahum an shay, ya tambaye su wani abu, fa katamu, suka ɓoye, suka ki gaya masa. Wa akhbaruhu bi ghairi, suka bashi labarin wani abu daban ba wanda ya tambaya ba. Fa aradu qad an yasta'maluhu ilayhi, kuma suna son manzon Allah ya gode musu, har ma inda wani dan kuɗi ya ba su. Shine Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan. Wa farihu bima ataw min kitmanihi iyyahu, suka yi murna da wannan. Qara Ibn Abbas wa idza akhadha Allah mithaqa alladhina utul kitaba la tubayyinunnahu lin-nas wa la taktumuna. Ku dubu tafsirin Ibn Kathir a ƙarƙashin wannan ayar, ko Zadul Masir fi ilmi tafsir, ko ku dubi Ibn Ashur a ƙarƙashin wannan tafsir, ko ku dubi Ibn Jarir Tabari a ƙarƙashin wannan tafsir na wannan aya ta cikin suratu Ali Imran. Za ku ga bayanin ilimin kissa wanda mun faɗe shi, ilimin mauhiba ma mun faɗe shi a baya. Ina fatan Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana dace, ya sanya albarka a wannan ilimi ko a wannan taro da muka yi a wannan guri kuma a wannan gari, don ɗan na wani abu da za mu ɗan faɗa ga malamai su je su yi ƙoƙarin bincikawa don samun abin da zai haskaka mana zuciyarmu, ya haskaka mana iliminmu da za mu bayyana mutane. Ga watan Ramadana ya zo, kuma ina jan hankalin malamanmu kuma da iyayenmu, shugabanninmu, limamanmu, don girman Allah, wannan ƙungiya ta abin ta Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna tana buƙatar addu'o'inku, domin an samu wata jarraba kamar yadda shi shugaban wannan ƙungiya yake faɗi. An haɗu kuma haɗuwan nema take ta zamo kamar babu ita saboda son zuciya. Ni roƙon da nake, da ana irin wannan haɗuwar a ce ana kawo baƙi in baka fassara na zunzurutun ilimi, da mai son girman ma zai daina son girman, ya koma ya yi biyayya ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ce. Ba za mu zagi kowa ba, kada mu zagi kowa, kada mu yi wa kowa habaici, kada mu yi wa kowa gori, kada mu nuna kowa isa, kada mu nuna mu masu ilimi ne. Wannan dukkan su gabaki ɗaya na hannun Allah ne. Mu ma ganin dama yayi ya ba mu ɗan wannan gutsira. Ma kila mu ne muke zaton muna da shi, Allah a saninsa kila ilimin namu kaɗan ne, shi Allah ya sani, mu ne dai muke gani kamar muna da shi da yawa. Ina jan hankali na shugaba da kuma magoya bayanmu gabaki ɗaya da manyan malamanmu, ga su doktor a zaune, da girman Allah, abin da zai jawa al'umma tofin alatsi ne gurin musulmi da wanda ba musulmi ba, da kutsawa cikin gonar siyasa bisa tafsiri ba namu ba, zagin mutane ba namu ba ne, cin zarafin mutane ba namu ba ne. Ɗazu wani malami cikin bayanin sai ina jin Malam Mukhtar Jibiya, Malam Mukhtar Usman, ya kawo wata aya da Allah ce qul inna ma harrama rabbi al-fawahish, tana na a cikin wannan takardar, lokaci ne babu da bakaranta ta. Qul inna ma harrama rabbi al-fawahish ma zahara minha ma batana wal ithma wal baghy bi ghayri al-haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Malam Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce babu mai hatsari a duniya fiye da mai tafsirin Alqur'ani. Kai, aiki ya kusa fuskantowa Najeriya. Mafasara Alqur'ani kuna da yawa, amma waɗanda suka san menene tafsirin su ne yan kaɗan a cikin mu. Allah ka ba mu ikon daurewa, kuma ku yi haƙuri, ba zargin ku nake yi ba, na san kun sani, amma in ban zarge ku ba za ku kuma ku duƙu ba, ku dubi littattafai ku yi karatu ba. Ibn al-Qayyim ya ce mafi sharrin malami wanda yake dangana magana ya ce Allah ne ya ce, alhalin Allah bai ce ba. Da kunne na na ji wani malami a cikin suratul Baqara yana karere ayar Qur'ani, na ji wani malami a cikin suratul Al-A'raf yana karere ayar Al-Qur'ani kuma da sunan sunnar Annabi. Ina roƙon mu, in Allah Maɗaukakin sarki ya hore maka ɗan gwargwadon ilimi, to.
To ka dinga bin kuma wanda suke sama da kai. Saboda haka nakan tausayawa wanda in ana karatu shi ya dinga dube-dube, ko yana hira, yana ganin ɗansa ne ko ƙaninsa ne ko almajirinsa ne yake karatu. Ko mi girman malami, wallahi ina tausayinsa da irin wannan. Kuma ƴan uwana almajirai, ina jan hankalin ku kada mu yi irin wannan, domin wauta ne, rashin ganewa ne, rashin fahimta ne. Ana karatu kai kuma kana wata hira daban. Na cika ku da surutu, nan zan takaita, a yi mun haƙuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. الشيخ الدكتور حافظ الحسن سعيد آدم جوز ya ƙaddama mana da wannan maƙala ƙayyima mai taken sharuɗan wanda ya cancanci ya ɗau nauyin bayyana wa bayi ma'anonin littafin Ubangijinsu, wato sharuɗan malamin tafsiri. Muna roƙon Allah Maɗaukaki da ya masa sakamako da alkhairi, ya ƙara albarka a rayuwarsa, kuma ya amfanar da mu da iliminsa da ilimin sauran malama irinsa. Ba da ɓata lokaci ba zan kirawo wanda zai taliki akan wannan maƙala, wato shine Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. To, shugabannin ƙungiyar Izala, malamai, babban bako, ambasada Aminci, da sauran masu saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, muna gode wa Doktor Tayar ya kyau. To, muna gode wa Dr. Al-Hafiz Sheikh Al-Hassan Sa'id Jos da ya kaddama wannan takarda mai mahimmanci a daidai lokacin da watan Ramadan ya zo, wanda yake mafi yawan mutane musulmi yanzu hankalin suke dawowa ga littafin Allah. Shuruɗul mufassir lil Qur'an al-Karim. Takarda ajad wa afad, taqabbal Allahu minhu. Allah ya karɓa. To, kamar yadda kuka sani, duk wani ɗan adam ko me ya rubuta yakan ɗan samu wuri da yake ya kamata a ɗan gyara. Shafi na 5, kuskure aka yi na buga sabqul qalam. Wa min amsalatihi fil Qur'an al-Karim qawluhu ta'ala, sai aka kuskure ne kuma a ce ar-rahim sai aka ce ar-rajim. Shafi na 5, maimakon a ce ar-rahim sai aka ce ar-rajim. Wannan babban kuskure ne shaitan. Su ma tura suka ce printers devil, shaitanin buga littafi. To, a shafi na 15, a shafi na 15, a Sheikh ya yi bayani mai kyau, yana nuna cewa a tafsirin mazmum, tafsirin da ake wato zargi ko ba a san shi, shine huwa tafsiru ahlul bid'a, dan bid'a wal ahwa, masu bin son zuciyarsu, wa tafasir shi'a wa sufiyyati, wa tafsir bil ra'yi al kharij an shurutihi, ko mai tafsiri da ra'ayin shi, ra'ayin da ya fita daga shara'in amfani da tafsiri, wato ra'ayin ana tafsiri. To, da na so sai ya yi ma mutane bayanin yadda zai gane wane tafsirin da yake yi shin ɗan bid'a ne ko ba ɗan bid'a ba ne, son zuciyar shi yake bi ko ba son zuciyar shi yake ba. Kawai idafa ce wanda yake za ta ƙara ma takardar armashi. Allah ya ce wa za ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairihi. Kuma in ka ji mutum na tafsiri wanda yake ɗan bid'a ne, yana kutsawa cikin ayoyin Allah, ya wajaba ka guje shi, kada ka tsaya ma ka saurara ka ce balle ina neman wani kuskure ko wani gyara a wurin shi, ba zama. Cikin abubuwan da kuma takarda ya kamata ta kunsa shine in ya fitar da hadisi kamar nan shafi na 16 Ya fitar da hadith wanda yake man qala fil qur'ani bi ra'yihi falyatabawwa maq'adahu minan nar. Yace akhrajahu at-Tirmidhi. Yawanci hadisai yanzu ma ɗaliban ilimi ba sa yadda kawai ka faɗi wanda ya fitar da hadisi sai ka kawo darajar sihha na shi, shin ingantaccen hadisi ne, sahihi ne ko hasan ne ko da'ifi, da faɗan kuma wani malami cikin al'imma ya sahaha shi ko da'afa shi, domin a gina magana akan hujja mai ƙarfi. Duka a hadis ɗin ya kamata a yi takharij ɗinsu. A shafi na 21 ya kawo magana na, ok, nan harf ne kawai aka cire, ilmu usuluddin wa huwa ilmu al-kalam wa bihi yastati'u al-mufassir an yastadilla ala ma yajibu fi haqqihi ta'ala. Ma din aka cire. To sai nan kuma ya Sheikh ya amfani da wani lafazi wanda yake galiban ma ba a cika amfani da shi fi da'irar ta Ahlus sunna jama'a ba, mutanen bid'a suka amfani da shi. Da ya ce ilmul mawhub, ilimi wanda Allah ke ba wato hikima ko baiwa ta shi ta kanshi. Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu an tambaye shi, yana nan cikin Bukhari, hal indakum shay'un min al-wahyi ghayr al-Qur'an? Shin ku Ahlul Bait kuna da wani abu na wahayi banda Qur'ani a wurin ku? Yace la illa fahman yu'ti Allahu rajula aw ma fi hadhihi sahifa. Wato ba a ba su wani wahayi da suka ɓoye ba na Qur'ani ko wani wahayi, sai dai fahman, wato Allah na iya ɗaukan mutum ya ba shi fahimtar wani abu na Qur'ani. So yana nan cikin Ahlus sunna wal jama'a. Kuma abin da ya kawo din ma duka abin nan kawai dai da ya ce wa yusamma ilmul ladunni inda ba'd al-akhar min al-ulama. Wannan ba'd al-akhar min al-ulama da suke ce mishi ilmul ladunni, yawancin ulama sufiya ne. So Sheikh, ina so da ilmin ladunnin kalmar a cire shi, ai wancan ya isa na sunno cewa mawhiba ce na Allah. A nan ka kawo hadith man amila biha, cewa wa qawlu sallallahu alaihi wasallam man amila bima alim warathahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Sai ka ce al-itqan littafin Suyuti, baka faɗi ma wanda ya kharraja shi ya fitar da wannan hadisi. Ya kamata a faɗi wanda ya faɗi hadisin da kuma sahha na hadisin. Ghaira hadhihi wa takarda. Alhamdulillah, Allah ya saka maka da alheri, mufida a wannan lokaci na zamani. Abu kaɗai zan ƙara, magariba ta yi. Wayannan sharuɗan da kuka gani masu ta'jiziyya, masu wayan ɗan adam a wannan zamani, a ce ka iya i'rabin Qur'an, ka san ilmul bayan, ilmul balagha, ilmul kaza, ilmul kaza, ilm ta'jiziyya ba ta'jiziyya ba ne. Me yayi saukin abu? Mu'allif ya rubuta, ka dogara ga tafsirin malaman da aka yadda da su na Ahlus sunna wal jama'a. In ka ɗauki wannan tafsirin, to ya haɗa wa'annan ulum ɗin ya fassara. Kai ba abin da yake kai illa muballigh, kawai kana isar da abin da malaman da suka yi. So ka huta wa kanka da wayannan musibobi. Ka tsaya da tafsirin malaman da aka yarda da su. Na biyu, akwai abu yadda yake da muhimmanci, shine tanzilin nusus alal waqi'. Wannan za ka karanta Qur'ani ka ga yadda Allah ya yi da umam wanda suka inna fi zalika la'ibratan liman yakhsha. Akwai abin kula ga mai tsoron Allah, irin kisoshin nan na Fir'aun, na Musa da abubuwa da na Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahaba, ba wai ya tsaya a kansu ba ne. Saboda haka sai ka karanta wannan abu, ka san ahwalin mutanen zamaninka, sai ka yi tanzilin nusus alal waqi'. Wannan ba tafsiri kake yi ba, ba tafsiri kake yi ba. Kana ɗauko abin da aka karara shi a cikin tafsirin Allah, a cikin sunan manzon Allah, a cikin maganan salaf, sai ka kawo shi kusa ga rayuwarmu. Kuma yadda kamar yadda ya faɗa, rayuwarmu ta Najeriya ake so.
Ba wata rayuwa ta wasu ƙasa ba, domin mutanen da kake magana da su mutanen Najeriya ne. To a nan ne nake ganin cewa kada ku yi magana cikin siyasa yana buƙatar nazar. In na fahimci abin da yake cewa, kada ka shiga siyasa ina goyon bayan PDP, ina goyon bayan ANPP, ina goyon bayan wayannan abubuwa, to in kun yi haka za ku wargaje kanku akan wayannan ƙungiyoyin siyasa. Amma in ka yi magana akan siyasar musulmi gaba ɗaya, abin da ke maslahar su, siyasar musulmi gaba ɗaya a duniya ake yake maslahar su, wannan babi ne mai kyau. Ai shi ne amfanin makaranta Qur'ani, don ya zama mana haske da fitila mu ga yadda za mu rayu a cikin irin wannan zamani. To Allah ya saka muku gaba ɗaya da alheri, shi ma Sheikh Allah ya saka mishi